أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin Suratul Isra. Idan ban yi kuskure ba, za mu tashi aya ta 40 ne daidai, haka ne? Inda Allah ke cewa: "Afa asfakum rabbukum bil banin wattakhadha min al mala'ikati inatha." Haka ne? To, Allah mana jagoranci. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idan ba a manta ba, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa mana abubuwa da yawa waɗanda zai zama amfani gare mu in muka aikata, da kuma abubuwan da zai zama sharri gare mu duniya da kuma lahiranmu. Cikin wannan sura ta Isra, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa mana abubuwa na haramci wanda ba a so mu aikata, saboda in muka aikata zai mana illa, illan nan a duniya da kuma lahira. To kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarce mu da wasu abubuwa waɗanda in muka aikata za mu ga amfaninsa, kuma amfanin shi kuma a duniya da kuma lahira. To daga cikin abin da bayi suka yi wa Allah cikin saɓo, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya keɓance saɓo guda wanda ya ce babu saɓon da ya kai shi. Wato duk a cikin saɓon Allah Tabaraka wa Ta'ala babu wanda ya kai wani. Shine saɓon haɗa Allah da wani, bi ma'ana shirka kenan. Ka yi bautar Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma ka ɗauko wani abu ka haɗa da bautar Allah ɗin. To shi Allah ana bauta masa ne wato khalisan, shi kaɗai kawai. Shi yasa umarnin da aka yi mana shine Allah yake ce da manzansa sallallahu alaihi wasallam: "Qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlisan lahu din." Umarnin shine a bautawa Allah Tabaraka wa Ta'ala, a tsarkake addini zuwa ga Allah, shi kaɗai ake bautawa. Ba a haɗa bautar Allah da wani. Shi yasa shi addini ba don wani ake yi ba, ba a yi don a burge kowa, ba a yi kuma don a ba wani haushi. Shi addini ba a yin addini don kai kana so a yi, ba kuma a yin addini don ba ka so a yi. Ba a yin addini don wani ɗan adam ya kwaɗaitar, ba kuma a yin addini don ɗan adam ya tsoratar. Tsoratarwar mai tsoratarwa ba ta hana a yi addini. Kwaɗaitarwa mai kwaɗaitarwa shi ma ba ta hanawa a yi addini. Domin shi Allah Tabaraka wa Ta'ala sai da ya faɗa mana cewar in tsoro ne, shi kaɗai kawai za mu ji tsoronsa. Domin duk wani bil'adama wanda zai tsorata ka akan addini, to shi kuma baya mallakar mutuwa, baya mallakar rayuwa, baya mallakar tashi bayan an mutu ɗin. Shi ma bawa ne da zai iya tafiya wata ran, ba ma zai iya ba ne, wajibi ne wata ran sai ya bar duniyar, kuma zai bar duniyar zai ƙi ƙashi, naman jikinsa zai zagwanye, zai koma ƙashi, ƙashin ma wata ran a rasa shi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Zai koma ƙasa wata ran, domin daga nan ya fara, kuma nan za a mai da shi, kuma daga nan za a ƙara fito da shi. To shi sa musulunci ana yi ne don Allah, kuma saboda addinin na Allah ne. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala shi yake faɗin yadda ake addininsa. Adon mai ado ba ta yi wa musulunci komai. Kwaskwarima mai kwaskwarima ba ta shafar addini. Shi yasa musulunci ba a yi masa kwaskwarima domin ya dace da ra'ayin wani, ba a yi. Shi musulunci yana nan kuma a yanda yake haka, malam, babu addinin da ya kai burgewa kamar shi. Shi sa wanda ba musulmi ba wata sai ya yi sha'awa ina ma a ce shi musulmi ne, domin addini ne da yake ƙunshe da abebaɗe na ban sha'awa da mamaki. Addini ne da yake ƙunshe da duk wani abu da zai warware wa ɗan adam matsalolinsa na duniya da kuma lahirarsa. Idan ka ga wani abu daban, Wanda ya saɓawa abin da yake shine daidai, to addinin aka jahilta ko kuma ba addinin aka yi ba. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya zo mana da addini, kuma addinin daidai ne. To amma kuma wannan bai nuna cewa cikin waɗanda suke da'awar addinin ba za a samu jahilai ba ko ba za a samu masu son zuciya ba. Amma wannan mujarradin da'awa ne. Amma shi nafsiddin ɗin wallahi baya buƙatar gyaran mai gyara, baya buƙatar kwaskwarima mai kwaskwarima, kannan kushen mai kushe baya iya masa illa. Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa yake cewa yuriduna liyudfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa ay yutimma nurahu. Burinsu ɗaya su sa bakunansu su hure hasken addini. Allah ya ce shi kuma yaƙi sai ya cika addinin, sai ya cika hasken. Domin Allah ya aiko manzansa bil huda wa dinil haqqi li yuzhirahu ala dini kullihi. Babu wani addini da ya isa ya rinjaye addinin musulunci. Duk wani addini, addinin musulunci sai ya rinjaye a kansa. Walau karihal kafirun, walau karihal mushrikun, walau kariha man kariha. Duk wanda yake so ya kyamata ya kyamata, amma addinin musuluncin hakan yake. Sai dai ku gane, wasu ba su fahimci addinin ba, wasu sukan sa son zuciyarsu cikin addini, amma musulunci yana nan tsarkakakken addini ne kuma tsaftatacce ne, a haka yake, ba kuma gyara aka yi masa ba. Shi sa duk inda ka ga musulunci yana nan a haka. To babban saɓon Allah Tabaraka wa ta'ala shine shirka. Allah baya so a yi shirka da shi ma. Allah ya ce shi kaɗai zaka bauta, kuma kar ka bauta wanda ba shi ba. Ba a bautar gunki. La tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kar ku yi sujada ga rana ko da wata. A'a, ba a yi. Wanda ake wa sujada shine Allah da shi ya halicci ranar da wata. Wato Allah baya son a bauta wani wanda ba shi ba. Amma kuma ka gane, in ka bauta wani Allah ba zai rage Allah da komai ba. In ka bauta wa Allah shi kaɗai kuma ba zai ƙare shi da komai ba, domin sunansa Allah. Ba buƙatar komai a wurinka, kai ne kake da buƙata a gurinsa. Ya ayyuhan nasu, in ji Allah, antumul fuqara'u ilallah. Allah ce ya ku taron mutane, ku ne kuke da buƙata zuwa gare ni. Kenan da kai da kai da wala da ni duk muna da buƙata zuwa ga Allah, amma Allah baya buƙatar komai a wurinmu. Bautar da Allah ya umarce mu don mu bauta masa, wannan dan amfaninmu ne. Amma rashin bautawa Allah baya sawa Allah bai zan Allah ba, dan yana nan a matsayinsa na Allah tun fil azal, kuma bai canza ba. Sunnarsa tana nan, juyawar ɗan adam da kuma ma'amalar ɗan adam, canjinta da kuma juye-juyenta ba ta sawa Allah ya canza sunnarsa. Allah ce walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi me tahwila. Wato Allah baya canza ta, yanda Allah ya tsara duniya a haka take, ba wanda ya isa ya sa Allah ya canza. To kuma waye kai ma? To daga cikin ƙarya da mutanen garin Makka suka yi wa Allah shine sai suka dubi mala'iku, sai suka ci ai mala'iku 'ya'yan matan Allah ne. Shi kuma Allah ma ce me zai da mace? Allah bai da sahiba, kuma me Allah zai da ɗa? Baya buƙatar mace, baya buƙatar ɗa, ba mutum ba ne. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ba ƙarewa yake ba, balle ya ce na buƙatar ɗa, wanda wannan ɗan in ya tafi sai a ce ɗan ya gaje shi. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke gaje komai domin halittarsa shi. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala ba a gadansa domin baya ƙarewa.
Kullu man alaiha, in ji Allah, fan wa yabqa wajhu rabbika zil jalali ne. Kenan wanda yake wanzuwa fuskar Allah ne, ni da kai duk karewa zami. To waye zai gaji Allah? Shi sa Allah tabaraka wa ta'ala ba shi da ɗa. Allah ce walam yattakhidh walada. Allah bai riƙi ɗa ba dan baya buƙatar sa. To su kuma mutanen Makka, kafiran Makka, gabanin su fahimci gaskiya sai suka ce ai Allah na da 'ya'ya mata kuma su ne mala'iku. Sai ke ci wannan wuta gare su. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirah la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal mi unsa. Wa'annan da ba su yi imani da lahira ba su ne suke sanyawa mala'iku sunaye na mata, sai su ce wai mala'iku 'ya'ya mata na Allah ne. Za ka ji wasu ma har wani hotuna suke, sai ka ga suna yin wani hoto, sai su yi hoton wani abu su kira shi mala'ika har da mama. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa shi ba baya buƙatar ɗa. Da aka yi wa Allah da'awar yana da ɗa, mai Allah ya ce? Sai da sama ta so ta me ta kece ta faɗo, sai da ƙasa ta so ta girgije ta tsatsake. Kun san me? An da'au lir rahmani walada. Kawai dan an yi da'awar Allah na da ɗa, wannan kalmar ta yi muni. Ka ce Allah na da ɗa, ai Allah ba mutum ba ne ai. Shi sa wanda bai san sifa ta Allah ba ne zai iya cewa Allah da ɗa, to me zai yi da shi? Shi Allah Tabaraka wa ta'ala qul huwallahu me ahad ne, shi ɗaya ɗin nan dai shi ne dai ɗaya, bayan shi ba wani, shi ne dai guda ɗaya tilo, shi ne Allah. To shi sa bai da mata, bai da ɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala duk wanda ka gani bayan Allah, Allah ne ya halicce shi. To su kuma su mutanen Makka da suka jingina wa Allah ‘ya'ya mata, su kyamata ‘ya mace suke yi su a lokacin. A ce kai a baka ‘ya mace, sai ya ji shi baƙin ciki duk ya kama shi. Wa idza bushira ahaduhum bima, wa idza menene? Bushira ahaduhum bima menene? Daraba lirrahmani masalan zalla wajhuhu me muswaddan wa huwa me kazim. Wa idza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani masala, in aka buga wa ɗayan su misali, aka masa bishara, aka bashi da abin da ya buga wa Allah misali da shi, aka bashi ɗa mace, sai kaga fuskarsa ta murtuke, baƙin ciki ya kama shi. A wata ayar ma Allah ke cewa ya tawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab. Zaka tarar wato ɓuya ma yake yi, baya so ya ce da mutane an haifa masa ya mace, kuma yana ta ɓuya, baya so ma mutane su gan shi don kada a tambaye shi a ce me aka haifa. Ya tawara min alqaum, ɓuya yake daga mutane. So yake ayumsikuhu ala hunin, ya riƙa tunanin wai zai riƙe ta ne akan wulakanci ko kuma zai ɗauke ta turbiɗe a cikin turɓaya. Mace shi kuma musulunci sai ya zo ya ce a'a, mace na da daraja. Musulunci ya daraja mace. Musulunci babu addinin da ya daraja mace kamar addini, babu shi. Ita mace da Allah ya halicce ta kuma ya san halittarta, duk abin da take so sai da Allah ya bata. Kinan babu wani abin da yake buƙata ce ta mace face addinin musulunci ya ce a ba mace wannan abin. Shi yasa babu abin da mace take so shine a bar fatar ta tai laushi. Sai aka ce kar ku wahalar da ita. Ita mace tana buƙatar fatar ta tai laushi, ta samu nutsuwa, ta baje. To kuma musulunci sai ɗauke mata wahalhalu na a fita a nema, sai dai in ta ga dama, wannan akan zaɓin kanta ne, amma ba a ɗora mata ta ci da kowa ba. Ba a haramta mace ta nemi abinci ba, amma ba a ɗora mata ta ci da kowa ba. Wanda aka ce ya ci da mace waye? Namiji ne. Allah ce ar-rijalu me qawwamuna 'alan nisa. Maza su ne aka ɗora wa ɗawainiyar ɗaukan nauyin mata. Abincinta, abin shanta, tufafinta, komai da komai su aka ce ka tsaya ka lura da su.
To kuma darajar ta a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala da namiji, namiji bai fita ba. Idan ta yi aikin alheri za ta shiga aljanna. In namiji ya aikin alheri zai shiga. Namiji bai fita a wurin Ubangiji ba. Duk mutumin da ya aikata aikin alheri, min zakarin mai aw unsa, huwa mu'minun, yana mumuni, to Allah zai saka masa kuma ya shigar da shi gidan aljanna. Ba a ce da kai wai ita mace tana da wato ainihin wani abu da ya takaita akan da namiji na aikin alheri ba. Hasalan saboda a sauwaƙa mata wahala na ibada ta huta, wallahi har sallah aka ɗauke mata. Idan tana haila sai aka ce kar ta yi sallah, kuma aka ce ba za ta rama ba, saboda ta samu sauƙi, saboda ba za a ɗora mata wahala guda biyu ba. Ana ɗora mata fita na jini na shari'a da kuma al'ada Allah ɗora mata. Sai aka ce kuma cikin wannan lokacin ki je ki ji da jininki, kada ki ne sallah. Kai kuma namiji aka ce kai sallah, in ba kai ba ka yi zunubi. Ita kuma aka ce ta haƙura. Sallan namiji lokacin da ya ji an ce hayya ala sala, zuwa masallaci wajibi ne. Ita kuma hayya ala salatu baya wajauta mata zuwa masallaci sai idan ta zaɓi ta shi. Aka ce ta zauna a gida ta yi sallah, lokacin ta wasi'i ne, za ta iya a farkon lokaci, za ta iya a tsakiyar lokaci, za ta iya a me a ƙarshen lokaci. Idan namiji aka wayi gari aka yi sallah bai je masallaci ba, to ya aikata zunubi wanda yake mai babba. Ita kuma ba ta da wannan zunubin tare da ita. Mace kuma wajibi ne a mutunta ta, ba a taƙabihinta, ba a munana ta, kamar da manzon Allah yake cewa mace daraja ta ake yi, lallaba ta ake yi. To da duk mutumin da yake kallon kamar wai musulunci ya ci mutuncin mace, sai mu ce a'a, ya zo a koya masa, akwai abin da bai sani ba. Ka zo ka tambayi, fas'alu ahla zikiri in kuntum me la ta'lamun. Ka zo ka tambayi wanda suka sani, a fito maka da darajar mace a musulunci. Wallahi da ba dan Allah in ya halicce ka namiji ya yi ma halitta da tafi dacewa gare ka ba, in ya halicce ki mace ya maka halitta da tafi dacewa da gare ka ba, malam, in ka ga yadda mace take shan romo sai ka ce ina ma ni mace ne. To amma kuma Allah ba haka ya ba. Gado za a yi a mutu a barta da ita namiji, sai aka ci a ɗauki rabin na namiji a bata, ba fa kowane lokaci ba. Ku fahimta, mace ana ɗaukar gadon namiji rabi a bata idan ya kasance da ita da namijin wato ‘ya'ya ne na mutumin da ya rasu. Amma idan kuma ya kasance ‘ya'ya ne, ‘yan uwa ne lu'ummi, raba gadon suke daidai. Idan kuma uwa ce, kashi 1/6 take ɗauka, sai dai sauran su raba sauran. Duk yawansu in sun kai su 100, sai dai ita ta ɗauki kashi 1/6 a matsayinta na uwa. Kan nan kuma 'ya'yan in sun kai su 100, sai dai su raba abin da ya ragu, saboda darajarta. An tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wani ya ce waye a cikin al'umma kaf ya kamata in fi kyautata? Ya ce mahaifiyarka. Ban sani ba, mahaifiya namiji ce? Ummuk mace ce? Ya ce ka kyauta mata. Ya ce ya Rasulullah, sai kuma wace? Ya ce sai dai mahaifiyarka kuma. Ya ce sai wa? Sai mahaifiyarka so uku. Ya ce sai wa? Ya ce to sai uba. An fahimci karatun? Tun da ka dame mu da tambaya, da ya tsaya a na ɗayan ba za a ji maganar namiji ba, da ya tsaya a na biyu ba za a ji mai maganar namiji ba, da ya tsaya a na uku ba za a ji maganar. Amma tun da ya yi ta tambaya su yake ne, sai an ambaci sunansa, sai aka ce to babanka. Mu ne mazan. To wannan kuma shine position ɗin da shari'a ya ba mace, ba ta ya daraja ta, ya fifita ta fifiko uku wajen kyautatawa akan mahaifinta, akan mijinta, saboda darajarta. Idan suka ci gado da ita da ɗan uwanta, to kuma ita gadonta nata ne, shi kuma dukiyarsa nasu ne, domin wajibi ne sai ya ciyar da ita. Wajibi ne idan ta zama imra'atul marduda, kamar inda manzon Allah ya tabbatar mana a cikin hadisi, aka dawo maka da ita, wajibi ne sai ka kula da ita. To Allah Tabaraka wa ta'ala Ya ba mace wannan darajar, amma su mutanen garin Makka suna kallon su mace ba ta da wannan matsayin. Musulunci ya zo ya tsamo ta, ya mai da ita mutum, ya ba ta dukkanin abin da suke buƙata. To amma kuma wasu suna kallon wai dole a bar mace ta yi tsirara, ta sa ɗan kamfai, ta fito waje, tana ta yawo, tana gumi, tana wari. Ita mace ba ta san wahala, in ta yi gumi wari take yi. Sai aka ce ta zauna a gida, ba a ce da kai kar ta yi gumin ba, in ya zama dole sai ta yi, amma don Allah ta huta, don ta fi so ta huta ɗin, fatarta tana sheƙi. Ba kwa kallo ko tabo ne, mace ba a san tabo a jikinta, amma namiji in ya isa namiji sai a ce a ga tabo mana. Kana har namiji na taban ba tabo, ina namiji yake? Amma ita mace ba a so a ga tabo saboda ita kyakkyawa ce. A wa mayu na sha'ume filhiliyati, raya ta ake cikin ado, kawa, ita kyau ake so ta yi. Idan ta yi murmushi duk gidan kowa ya ji abin ya yi daidai. Idan ta yi kuka kuma an shiga cikin tashin hankali. Mace, Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana game da su mutanen garin Makka, waɗanda su ba san darajar mace ba, sai kuma suke faɗa a riyawarsu su ba sa san mace, amma Allah na da 'ya'ya mata. Sai Allah ke ce afa asfaku rabbukum bil banin, yanzu Ubangiji ku zai keɓance ku da 'ya'ya maza a wajen ƙaunacin da ku 'ya'ya maza kuke ƙauna a irin riyawarku. Wattakaza minal mala'ikati inasa, shi kuma daga cikin mala'iku sai ya riƙe 'ya'ya mata shi Allah, domin ku ba kwa san mace sai kuka turawa Allah, shi kuma kuna son namiji sai kuka karɓe a irin riyawarku. Amma ku gane, da macen da namiji wallahi ba ku sani ba, ayyuhum aqrabu lakum mi naf'a, ku sani ba. Innakum lataquluna qawlan azima, ya ce wala kuna faɗin wata magana mai girman gaske. Menene girman gaske ta maganar? Shine ɗan adam ya jingina wata halitta ga Allah ya ce Allah ne ya haifi wannan. Allah ya fi ƙarfin wannan. Walaƙad sarrafna fi hadha alquran, Allah ce a wannan Qur'anin mun yi tasrifi, mun zo da bayanai filla filla da suke bayani akan tauhidi, da suke bayani akan haramci, da suke bayani kan halacci, da suke mana bayani akan asluddin, asali na addini. Ƙur'anin ya fito mana da abu filla filla. In kana karatun Ƙur'ani ya kamata ka fahimci musulunci. Idan kuma kana so ka fahimci musulunci shine ka karanta Alƙur'ani. Kuma shi Ƙur'anin in kana ƙaunar manzon Allah ba ka azarbaɓi, sai ka tambaye shi ma fassara, domin kana ƙaunar manzon Allah yi. Shi ne sai ka ɗaga hannu ka ce ya Rasulullahi, hannuna a sama, faɗa min ma'anarta Allah, manzon Allah. Duk abin da ya faɗa maka kuma shi kenan sai ka yi me? A karɓa. To shi sa Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa ya sauka mana da zikiri, ya sauko da manzon Allah zikiri litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi, ba litaqra'ahu 'ala nasi ba, a'a, litubayyana lin-nasi, dan kai wa mutane bayani filla filla su gane abin da aka saukar musu. In kuma kana buƙata, Allah ce da qad kana lakum fi rasulillahi uswatun mai hasana, akwai abin koyi kyakkyawa da kuke da shi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku kalli rayuwar sallallahu alaihi wasallama, rayuwarsa fassara alqur'ani ce. Shi yasa Aisha ta ce ɗabi'un manzon Allah, ta ce qur'ani ne ai. Walaqad sarrafna fi hadha alquran, Allah ce mun yi tasarrafi, mun yi bayani filla filla a wannan qur'ani, liyazakkaru, don mutane su wa'azantu. Su wa'azantu, su fahimci menene ake buƙata a gare su. Shi yasa duk abin da zai janyo hankalinka wajen shiga aljanna, Allah maka bayaninsa. Duk abin da zai janyo hankalinka ka fahimci gaskiyar addini, Allah ma bayaninsa. Kannan kuma duk abin da zai kore ka gabarin shiga aljanna, Allah maka bayani. Duk kuma abin da zai kore maka, ina fata an fahimta, fahimtar gaskiya, ƙur'ani shi ma fayyace maka shi. To kan nan baka isa ka fahimci alƙur'ani ba sai ka tambayi manzon Allah, baka isa ba.
Baka isa ba. To kai waye kai? Manzon Allah ya rayu a duniya kan nan ka zo ka ce wai kai za ka fahimci ƙur'ani a karan kanka, waye kai? Waye kai? Baka isa ba ai. Akwai wanda aka saukarwa, aka ce litubayyana me linnas ma nuzila ilaihim, kan tsaya ka saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya maka bayanin alƙur'ani. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wa ma yaziduhum illa nufura. Abin mamaki, dukkanin waɗannan bayanai filla-filla wanda ya kamata hankalin mutum ya ɗauka, ya kamata mai hankali hankalinsa ya gano masa gaskiya, amma babu abin da yake ƙara masa sai ƙara gujewa gaskiya. Idan mutum aka ce ɓatacce ne, malam ɓatacce ne kawai. Shi yasa abin da sa muke faɗa muku, musulunci ba a yin shi don a burge kowa. Wani ba za ka taɓa burge shi ba malam. Wani har duniya ka ta ƙare, in dai kana faɗin kalimatu la ilaha illallah, shi sai ya ji kyamatar ka yake yi. Wannan matsalarsa ce. Shi kuma musuluncin ba kana yi ba ne ka burge shi, a'a. Akwai wanda Allah ya faɗa mana yake cewa sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Akwai wanda ba za su taɓa yin imani ba, duk wa'azin da kai mar a duniya ba zai fahimce ka ba. To kuma daga lokacin da kake so wai kullum sai ka burge wannan mutumin, to ai kaga baka ma fahimci me ake kira addinin ka ba. Ka dai yi addini, addinin ka tsaftatacce ne, kuma addinin ka baya buƙatar kwaskwarima, tsaftataccen addini. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa inna dina inda Allahil islam. Shi da addini a wurin Allah shine musulunci. Duk wani addini da ba musulunci ba, Allah ce a wurinsa ba addini ba ne. Wa man yabtaji ghayra islam dinan, mai Allah ce falan yuqbala minhu. Duk mutumin da ya riki wani addini wanda ba musulunci ba, Allah ce shi ba zai karɓa ba, baya karɓa ne, sai dai ka yi wannan musuluncin. Kuma malam idan ka fara yin musulunci, kai kanka sai ka san musulunci yayi. Ai musulunci yayi. Wa ma yaziduhum illa nufura. Wallahi babu abin da abin yake ƙara musu, duk da bayanai da duk abin da ya kamata ɗan adam ya fahimta, wallahi an zo musu da shi, amma babu abin da yake ƙara musu ya gujewa gaskiya. Ƙul, ka ce da su, law kana ma'ahu aliha, ka gaya wa kafiran Maka waɗanda suke ganin cewar ya kamata a ce Allah tabaraka wa ta'ala ba shi kaɗai za a bauta ba, dan suna cewa a ja'alal alihata ilahan me wahida, yanzu za a zo a ce abin bauta ƙwaya ɗaya ne kawai. Su wannan shine irin tunaninsu. Su yanzu kawai duniya yanzu za a tare a zo a ce abin bauta ɗaya, wannan shine tunaninsu. Zalika zannul ladina kafaru. Gani shine irin zatansu, tunaninsu kenan. Sai suke kallon a'a yanzu ga gidan wane ya kamata yana da Allahnsa, gidan wane yana da Allahnsa, da haka kowane ya yi alloli iri-iri, an yi gumaka daban-daban, gumaka har da na ƙuli, tunkuza, kafirci. Mutum ya gunkin alewa kuma yana bauta masa, in ya ji yunwa cinye kayansa saboda batan basira. Mala abu da mai ahalin yake cewa ɗan musulmi basira, ka riƙa mamaki, to shi kuma wanda mutumin mai matsalarsa, ha wai kana neman wani ya cece ka ne wurin Allah, kuma wai kuma shi ne kai ka tsasa kayanka da kanka, kuma aje, kuma ka ji yunwa ka cinye kayanka. Duk yadda kai gunki, in yunwa ta yunwa kana so ka dafa tuwo, ai dole a ɗan karya kafar gunkin sai a je a sa a wuta ka ɗan samu. Ina hankali malam. Kuma duk da haka hujjarsu ɗaya fa, inna wajadna aba'ana kazalika yaf'aluna, inna wajadna aba'ana ala ummati wa inna ala asarihim muqtaduna. Su aiki kenan malam, mu fa haka muka sami iyayenmu kawai suna yi, mu haka muka samu iyayenmu akan wannan ka'ida ta addini, da haka mu ma za mu koyi da su. Shi kenan, babu burhan ala zalik, ba hujja, babu komai. Shi kuma addini saƙo ɗaya ne, ƙul hatu me Burhanakum, duk abin da ka ce daidai ne, sai a ce to zo ka kawo hujjarka. Ba faɗa ba ne, a'a, ba faɗa ba ne. Wajadilhum billati me hiya ahsan. Ai ba faɗa ba ne, ba rikici ba ne, ba zage-zage ba ne. Kun san zage-zage ai ba addini ba ne. Musulunci ya hana mu zage-zage, doke-doke, tsine-tsine, ai duk ba addini ba ne. Ka zo da hujja, ka zo da hujjata, a zo a baje ta ame a fefe. La'alimahu allazina yastanbi'unahu minhum. Waɗanda suka fahimci abin sai ka ga hujjojin suna fitowa a fili. Al'umma duk da mafiya akasari za ka ga ko da an yi buga da mutum, za ka zo ka tara baya cewa ya faɗi, amma waɗanda suke gurin sun san ya faɗi. Wancan Namrudin da ya zo ya ce da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, ya ce shi ma yana rawa ya kashe ko ya ce to fa inna la ya'ti bi shamsi min al-mashriq, kai kuma fa ati biha min al-maghrib, fa buhita allazi kafar, ya faɗi wanwar ba ansa. Amma cewa aka ya karɓi musulunci? A'a, amma waɗanda suke gurin sun fahimci addinin, sun fahimci wannan mutumin fa gaskiya ba kan gaskiya. To sai Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa musu cewar shi Allah fa shi kaɗai ne kuma baya buƙatar wani. Duk wanda ka gan shi a duniya ko ka gan shi a lahira ko ka gan shi a sammai ko ka gan shi a ƙase, malam bai cancanci abota masa ba, ko waye, ko mutum ko aljan ko mala'ika. Ba a bautar annabin Allah, ba a bauta musu. Biyayya ake musu da kuma soyayya da ƙauna. Kuma wannan in kai ta to Allah ka bautawa ba su ba. Allah kenan, shi al'amarinsa Allah ai sai shi. To kuma sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ta buga misalai a cikin Alƙur'ani, muna ta kallo. Aka ce to ga misalin mutumin da yake fihi shuraka mutashaki suna. Idan kana tunanin wai ana buƙatar alloli da yawa, to ga wannan bawa ne amma yana da waɗanda suka yi tarayya a kansa. Bawan na wane ne kuma na wane ne, kuma suna da saɓanin ra'ayi. Wannan zai iya ce da kai bawan zo, wannan ya ce kakka ba gurin nan. In yi wasa wata tsinka shi za a yi. Ka san idan ƙarfin hajiya da allaji ya zama daidai, kana aiki a gidan ka shiga uku. Allaji ya ce ka bar nan, hajiya ta ce tsaya. Kaga a tun daga nan ka san kai ma ka san ka samu me matsala. To sai Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wannan mutumin zai zama daidai akan wanda yake rajulun salaman li rajulin. Allah ce hal yastawiya ne me masala. Alhamdulillah malamai gane mutane ba hankali ne da wannan. Kuma a ce a mutum ɗaya ne mai gidansa, in ya ce tsaya a nan shi kenan, in ya ce ka bar nan shi kenan. Amma a ce tsaya a nan, ɗaya ce ka bar nan, tsaya a nan da ce ka tashi ka bar nan, ce ta ce ka je ka siyo mata tattasai da tumatiri. Alhaji kuma ya ce ka je ka siyo masa shayi a can. Ta ce yi nan, kai yi nan. Ka san tun daga nan ka shiga uku. Ko da alhaji ya ci, to zaman gidan nan kuma zai gagare ka. In hajiya ce ta yi nasara, ka san albashinka ya samu matsala. Don dama ba ta da kosisi, da dukiyar mijin take mai tunƙaho, kuma ta isa da sunanta mace. Ai mace tunƙaho take da dukiyar miji, ta ci dukiyar. Ko mai faru? Laifi ta yi? Ha to kai kanka yanzu aka ce matarka ba ta cin dukiyarka, an samu matsala yi. Shi yasa kake so ka ganta me haka ta nuku malam. Ko in ta ɗaura wannan ya kuke kiran ba kuna sai da sarƙa ba? Ka ga mace ta ɗaura sarƙa sai sarƙa ya zauna, shi kuma namiji ka gan shi firit. Yes. To daga lokacin in kana tafiya sai ka ji kana wani mai tunƙaho, iwa irin kai ba fa ƙaramin mutum ba ne. A duba gidanka a gani. Ka isa. Ai isar namiji a ga gidansa yayi. Kuma gidawa ake fara kallo? Hajiya. Ba kada Allah ya saka samu matsala, hajiya ta yana allaji shi ma me, kai kuma kana tsakiya. To Allah ke cewa Law kana ma'ahu aliha, da tare da Allah akwai wani abin bauta wanda shi ma za a bauta masa, a ce a doron ƙasa akwai abin bauta bayan Allah su biyu, Allah ya ce akwai matsala za a samu kenan. Idan in ku kama ya kuluna, kamar inda suke cewa, idan wallahi a wani lokacin labtagau ila zil arshi sabila, da su kuma za su nemi wata hanya zuwa ga shi ma abocin al'arshin su domin su rinjaye shi. Domin dole sai dai a samu ɗaya wanda shine oga kwata-kwata. Shi ne kace wala ala ba'dhum ala me ba'd. Can aka ce me kuna ji, aka ce la zahaba kullu ilahin bima me khalaqa. Wallahi da wani ne da tarayya aka yi wajen, sai wani ubangijin sai ya ce shi a bashi hanci, ai nashi ne hancin da aka yi halitta, hancin nashi, sai da kuwa ya gari duk ba mai hanci. Wani ya ce ai dama shi ya maƙogaro, a bashi. To shi sa Allah ya ce babu ta ba wanda ya tarayya da shi wajen halitta, baka isa ba, shi yayi kayansa. Kuma inda ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu me cewa ya kasance, sai komai ya daidai. Shi ne Allah, ba wanda da shi aka yi wannan abin, ba a yi shi ba. Da haka Allah shi ya cancanta a bautawa. Inda akwai wani, Allah yake cewa da a ce lokana fihi ma alihatan illallah, me Allah ya ce? La fasadata, da sama da ƙasa rugurgujuwa za ta lalace, dan faɗa za a yi, rikici za a yi, da ba za mu zauna lafiya ba. Wa zai zauna lafiya a ce akwai wani Allah can, akwai Allah can? Ai ba zai yiwu ba. Shi yasa Allah ya ce shi ɗin nan dai shi kaɗai ne. To da a ce akwai wani aliha, abin bauta a cikin a duniyar nan ko a sammai, kamar inda suke rayawa, idan labtago ila zil arshi sabila, da wannan wallahi sai sun nemi wani tafarki zuwa ga ma'abocin al'arshi, shine Allah. A nan za mu dakata shi. Allah tabaraka wa ta'ala, idan Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu a sati mai zuwa, za mu tashi aya ta 43 a cikin Suratul Isra. Allah mana jagoranci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina ganin kafin tambayoyi, zan ƙara dawowa kan maganar da muke yi tun wancan satin da ya wuce. Mun faɗa muku yanzu shi asibitinmu ya zo kan wani gaba wanda Muslim Youth in Da'awa take ginawa. Kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala, ana nan ana ta aiki ba a tsayawa. Kuma za a tsaya nan gaban an gama insha Allah. So abin da muke buƙata gurinku shine a miƙe tsaye mu ga yadda za mu gama aikin nan gaskiya. Domin kun ga na faɗa muku wancan sati ga inda muka dosa. Muna ƙara buƙatar wani miliyan 2, yanzu kuma muna ƙara buƙatar ma naira miliyan 3. Don muna so ba za mu abin da muna so dai by first quarter of 2026 muke so asibitin ya fara aiki. Is high time. Ina ganin lokaci yayi da za mu ga yadda zai fara aiki insha Allah. Kuma da fatan idan asibitin ya fara aiki, wala Allah duk waɗannan taimako-taimakon da ake yi a nan ma zai yi dropping sosai. Sai dai kawai dai ba a cewa ɗan adam kada ya ba da taimakon addini, amma dai muna fatan su yi dropping, ko kuma gaba ɗaya ma a daina. Ya danganta dai da wasu abubuwa insha Allah. To amma dai ƙofa dai tana buɗe kuma ana ta aiki. Muna buƙatar miliyan 3 ga wanda yake da shi zai yi mana toilets ɗin gaba ɗaya. Don yanzu akwai miliyan 2 da muke buƙata. Ya haƙuri, na san na maka magana, amma ka san ɗan adam. Na ce da kai a waje, na ce malam da Allah ina za ka samu mana wanda zai ba mu naira miliyan nawa? 3. Na gaya masa a waje, ya ce in ba shi zuwa gobe. To in kuma aka riga ka, kaga alhamdulillahi, sai ka ƙara nemo miliyan 3 dai. Za ta shiga gurare da dama a asibitin, don ba wai ake aka gama ba. In akwai wanda shi ma zai yi, to fa ni'ima. Wancan satin mun ce akwai wanda zai ba da miliyan 2, ban sani ba an bayar ba a bayar ba. Alhaji Ladan dai bai bani ansa ba. Ban sani ba. Na sai kan ɗan kira ne ya ce to Malam Idris, an samu wani wa'azi ya ratsa shi, Amma wa'azin ya ratsa mutane, in babu ya za ka yi? Tawallaw wa a'yunuhum tafidu me min ad-dam'i hazana Allah yajidu ma yunfiquna. Gashi kana so kai abin kuma babu kuɗin. An gane, bayan da mutum zai. To amma dai ala ayyi halin kuma wannan ba zai hana kuma a ci gaba da me tunatar da shi ba yau da gobe. Ba mamaki sai ka tarar wata an zo kan gaba, shi kuma ranar ya samu. An gane? Kuma wala Allah yana tunanin kai dukiyar wani waje, yana tunanin cikin motocinsa guda biyar bari ya ƙara ta shida, sai ya ji ashe akwai inda kuma zai kai kuɗin wanda zai fi zama masa alheri. Kana kada kowa ya manta, asibitin waƙafi ne lillahi ta'ala. An gane? Asibitin waƙafi ne kai. To da haka dukiyarka in ta shiga gurin har mutuwarka, har ran da aka yi tashin kiyama zaka je na samun lada. Kuma asibitin da muke cewa ka sa kuɗinka, asibitin nan zai gina masallatai, asibitin zai gina islamiyu. Ku gane, asibitin muna fata ya kai mutane su ƙaro ilimi, ya taimaka waɗanda ba su da galihu su ilimi, ya taimaka a dinka da'awa, ana shiga cikin ƙauyuka ana musuluntar da mutane duk da dukiyarka. Wa'annan abubuwa ne kaɗan daga ciki da muke so shi asibitin ya ci gaba da yi ɗan abin da yake samu a ciki insha Allah. Amma in akwai wanda yake da miliyan 3 ya ga zai sacrifice ɗinta ya miƙa wa Allah tabaraka wa ta'ala, ƙofa a buɗe take. Sai ka kawo ka ba Alhaji Ladan, ko kuma ka ce a je da kai ina. Ka so wani lokacin ka je kana yin aikin ma akwai daɗi, sai ka je ka ce to kai ma bari ka je gurin, ka ce bismillah, ina toilet ɗin nan, sai ka riƙa sasa a ciki. Amma fa da shawarar injiniyan mu shi za su rinƙa yi, ba ka zo ka sa mana toilet ɗin da ranka yake so ba, ka ce ai kai sadaka za ka bayar. Ba a mana haka. A gurin na da design, yana kuma da tsari. Ina fata an fahimta. Idan ka san ba za ka bi tsarin design ɗin ba, shikenan, ka riƙe mai kuɗinka, Allah ya masa albarka da inda za su ci. Ba yau ba akwai wanda ya taɓa zuwa ya ce zai mana asibiti a gurin, zai mana ɗan masallaci. Muka ce to ga irin design ɗin da ginin zai tafi, ya ce shi sai yi masallaci fi sabilillahi, kuma abin da ransa yake so zai yi. Muka ce je wani waje yi. Amma a nan muna da me? Muna da tsari ga abin da za ka yi. To haka ake ta yi, a yi haƙuri, rayuwa ce. In muka bar mutane sai su yi abin da suka ga dama. Mutum ya zo asibitin ma ba zai sha'awarsa ba. An gane? Wani na kallo tun da aikin da zai yi na Allah ne kawai, sai ya ɗauko squatting ɗin wanda in ka zauna sai an yi salatin manzo sallallahu alaihi wasallam guda 10, ana fatan Allah ya sa ka tashi lafiya, kada ya fashe da kai. Kaga ba ma buƙatar wannan. Tun da asibiti ne wani Allah, abin da muke so shine wajen ɗagawan toilet ɗin mun fi so inda za a zo takawa za a yi. An gane? Ba kuma ka sami hannunka ka ɗauki ƙazanta ba, kai kaɗai kake ba haya a gurin. To maybe inda za ka ɗan taka sai ka ga abin ya ɗaga, ka taka kuma ya dawo. Dan Allah duk wanda ya ga zai iya mana wannan, ƙofa a buɗe take, kada ka ji tsoro. Yau mun fara abin nan saboda kusan shekara 13 muke ta yi, ba mu daina ba, kuma ba mu giving up ba. Kuma yanzu muna faɗin cewa mun ci sama da kashi 90% na ginin, wanda in ka je gurin ba za ka fara tambayar kanka, a ko an gama ginin nan ne? Kana shiga za ka tambaye kanka wannan yanzu, don abin da ya rage ɗin ba wai yawa can gare su ba sosai, amma kuma masu cin kuɗi ne. Domin akwai electrical wanda ya rage ba mu yi ba, akwai toilet toilet wanda kuma shi ma ya rage wanda muke faɗa muku muna buƙata, akwai gyaran waje da za mu yi, akwai interlock wanda za mu yi a waje, akwai kuma ya kuke kiran wannan gate da kuma ƙarasa abin da ɗin katanga. Akwai ayyuka dai waɗanda yake muke so mu yi su. Kan nan daga nan sai mu fara magana kuma akan kayan asibiti, wanda kun ga ba ma jin tsoron wannan. Mu a wurinmu akwai hanyoyin da za a same su. To amma da Allah ƙofa a buɗe take.
Wanda ya ga zai taimaka fi sabilillahi da Allah, muna roƙonsa. Wanda kuma bai da shi amma yana da wanda zai iya yi. Kun san me yasa muke shan wahala? Ba masallaci ba ne. Al'ummar mu ba ta da tarbiyyar gina irin waɗannan waƙaf. Da an ce masallaci, za a ga mutum ɗaya ce ni ma zan gina gaba ɗaya kawai tunda masallaci ne. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan min fil jannati. To yana da kyau, amma da ka zo ka ce asibiti ne, mutanen mu ba sa fahimtar ka. Da haka da Allah, idan akwai wanda zai iya ba da miliyan 3 ko ya yi wannan sacrifice ɗin ya je gurin, muna jiransa. Satin da ya wuce mun yi magana akan miliyan 2, akwai wanda zai ba da ita shi ma har yanzu Alhaji Ladan bai gaya man an samu ko ba a samu ba. In ne magana yana zare min idanu, ni ma in zare masa idanu. Allah kaɗai ne ya san me yake nufi, ni ma Allah kaɗai ne ya san abin da nake nufi. To wannan da yake da Allah, ƙofa a buɗe take. Idan ba ka da shi, in kana da wanda ka san zai iya bayarwa, don Allah masa magana. Muna so mu koro abin mu gama shi, domin kada ku manta muna da fili a Mai Tamami 2, wanda shi ma mun kafa kwamiti za su zauna. Ban sani ba ko sun zauna meeting ɗin, akwai ka a ciki, ban sani ba, ba zauna meeting ba kenan tun da ba. Shi ma za a zo da design, shi ma ɗin mun cimma za mu yi asibiti shi ma na gani na faɗa, kannan kuma za mu yi City University a ciki. Za mu yi asibiti, za mu yi Medical University of Health and Medical Studies a cikin wannan asibiti, amma na mata zalla. An gane? So wannan dai shine design ɗin, kuma shi ma muna nan za mu yi shi. Duk wannan abubuwan da kuke kallo za a gama, za a yi, za a gama. Don ita tafiya kunkuru ma yana kaiwa inda yake so ya je, dodon koɗi ma na zuwa. In dai ana tafiya yau da gobe sai ga aka gan shi fa a can. An gane? To wannan da yake da haka da Allah ƙofa a buɗe take in akwai wanda yake da shi. Don yanzu muna so mu gani wanda zai yi yunƙuri ya ce ga miliyan 3, shikenan. Ba wani abu ba ne a wurin Allah. An gane? Problem ɗin su malaman ba kuɗi gare su ba ne, shi ne babban problem ɗin. Malami sai dai wa'azi, ba kuɗi sosai. To Allah ya hore mana. Amma da Allah in akwai wanda yake da shi, dan Allah muna so wanda zai mana sacrifice ya ce na ba da 3 miliyan naira a je a ƙarasa wannan toilet ɗin. Na ba da 2 miliyan naira a je, na ba da 2 miliyan naira a je a ƙarasa tiles ɗin. Kan nan kuma mu ji me zai faru akan sauran aikin, wanda muna so yanzu ba ma so tun da aka fara aikin nan a tsaya. Muna so haka za mu yi shi har mu buɗe asibitin a first quarter na 2026. Allah Ubangiji mana jagoranci. In akwai mai tambaya yayi, in ba mai tambaya kuma Allah Ubangiji mana jagoranci.
Mutumin da aka haife shi iyayensa ya same su ainihin suna kan wata bid'a ta ɓata, irin wannan tafarkin da na kamar misali zagin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da matan shi. To haka aka ya taso, haka ya girma, shi ma akan haka ya dora har kuma ya mutu akai. So ko shi yana da uzuri wajen Allah gobe kiyama? Shine tambaya.
Zan faɗa maka wannan ansa ko kuma Allah zaka tambaya. Wato akwai tambayoyin da nake so ku ji tsoron Allah. An gane? Algardi ɗin kada ku rinka tambayar mutum kullum irin bari mu ji. Yanzu ne zan zo in ce da kai ɗan wuta ne ko in ce ɗan aljanna ne? Ba ni da yanda zan iya faɗin wannan kalmar. Ni dai ba zan iya sani ba. Mutum zai shiga wuta ko zai shiga me? Wallahi ban sani ba. Amma dai ni zan faɗa maka kaza ɓata ne kuma kaza me? Shari'a ce. Ma'aruf. Duk mutumin da yake kan ɓata, ɓatansa ma'arufiya ce. Wanda yake kan shiriya kuma shiriyarsa me? Ma'arufiya ne. Wanda kuma zai shiga aljanna ku tambayi Allah. Ban sani ba. Wanda Allah zai wa uzuri ku tambayi Allah. Ina fata an fahimta. Wannan ni ba zan shiga hurumin wa Ubangiji ba gaskiya. Ba zan shiga ba.
Assalamu alaikum warahmatullah. Karamakallahu. Tambaya ce akan mu'amala da Kiristoci. Kuna mu'amala da Kiristan wanda duk azumi ko sallah yakan ɗauki wani abu ya baka na taya ka murnan azumi ko sallah.
Shin ko ya halatta idan Kirsimeti ta zo, yanayin kasuwancin da kuke yi, kakan iya sayan abu ka bashi kai ma wajen saka mishi da abun da yake maka ga azumi ko sallah idan ta zo na gyaran mu'amalan ku, ko bai halatta ba?
Kai, barin faɗa muku, muna da addini, Kirista shi mana da me addini. Ba na son mu yi compromise ɗin addinanmu, amma za mu yi mu'amala da su ta shari'a ta hankali. Idan yau wane Kirista ne, kai kuma musulmi ne, za ku yi duk wata mu'amala ta duniya. Za ka kyautata masa, za ka mutunta shi, za ka daraja shi. Ina fata an fahimta. Za ka yi masa komai na mutuntawa, amma don Allah kada ya shata ya shiga maka cikin harkar addininka. Ban san ko an gane me nake nufi ba. Kada mu rinka wannan ba huruminsa ba ne. Ai addini na ne, shi ma bai yarda da addinin ba, ko ya yarda da shi? To in ya yarda da addinin na, ya musulunta mana. Ni ba kuma ban yarda da nashi addinin ba. To amma addini na ya ce in yi mu'amala da shi na me? Bil ma'arufi. Allah ya ce da ni wa sahibuhu ma fi duniya ko ma'arufa, haka aka faɗa kan iyayen da ma suke mushrikai ma ƙarshe ma kenan. So akwai mu'amala tana da a mutunta juna. In bai da lafiya, a je a me? A duba shi. In ya samu lafiya, a taya shi samun lafiya. In yana buƙatar taimako na kuɗi, a me? A bashi na rayuwa. Duk abin da yake buƙata, 'ya'yansa suna buƙatar school fees, sai ka me? Ka biya in kana da huruma. Me yake buƙata bayan wannan mu'amalar? To amma kuma a zo a ci wai sai an shigar da me? Addini. A'a, ba na Kirsimeti, ba na yi, shikenan. Duk kuma abin da ya shafi Kirsimeti ba na yi, shikenan. Kai ma baka sallah, in kuma shi ne ya baka kyauta da sallah, wannan zaɓinsa ne, shi ne ya zaɓinsa ne. Shi wala Allah addininsa ya sassauta masa ya bada kyauta ne ga wanda yake sallah, amma ni addini na bai sassauta min masa kyautar Kirsimeti ba. Ba ni da wannan. Wannan kuma ba zai hana mu'amala da nake yi mai da shi ba. Akwai abin da mutane kullum wasu ke ƙoƙari su ce suna so wai sai ka yi compromising addininka ka yi mu'amala mai da mutum. Ai na ka faɗa ka addininka ne wannan, ai ba addininsa ba ne. Lakun dinukum me wani addini, ya je ya yi addininsa, kai ma ka je ka yi mai addininka. Alaƙa tsakaninka da shi duniya ne kawai. A lahira kana fatan ya mutu a musulmi kafin ya mutu, ko ba ka ba ne? To shi ne fatanka, kuma za ka kyautata masa, za ka kyautata masa, za ka mutunta shi. Wannan shi ne musulunci. Fi kulli kabidin raɗabin ne Allah ce manzala ke cewa kai ajarun, akwai lada. Ka kyautata masa, za ka samu lada. Ka mutunta shi, za ka samu lada. Ka taimaka masa, za ka samu me? Lada. Ka ga zai halaka, ka mai kai ƙoƙari ka me? Ka cece shi. In ka ji alamar barayi a gidansa, ka shiga ka taimaka masa. In ka ga ana nema a halaka shi, ka tsaya ka bashi mai kariya. Wannan duk ana buƙata a wurin ka matsayin musulmi, amma fa kada a shata, akwai layi na addini. Kowa ya riƙe nashi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, tambayan da nake, kamar mutum ya yi alwala zai tafi masallaci, sai ya haɗu da mutumin da kamar ba musulmi ba, kamar arni haka, sai ya miƙa ma hannu kuka gaisa ka tafi masallaci.
Babu komai. To an ce lokaci yayi, subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha. Amma kafin wannan, da Allah, ban sani ba ko an manta miliyan 3. Da Allah kada a manta miliyan 3 nan, muna buƙatar ta inda hali yau, muna buƙatar ta gaskiya sosai, don Allah sosai kada a manta ta. An gane? Muna buƙatar ta, muna buƙatar miliyan 2 kuma again na tiles ɗin da za mu yi, miliyan 3 na kayan toilet, muna buƙatar sosai. In akwai wanda Allah Ubangiji ya hore wa arziki, idan akwai wanda Allah ya bashi, wanda Allah ya me Ya bashi a cikin abin da Allah ya bashi ya san mana, kuma ba mu zai bani ba. Man zallazi yuqridu Allah qardan mai hasana, Allah zaka ba rance rance mai kyau, kuma na ce in ka bashi fayu da'ifahu mai lahu, Allah Ubangiji zai ninka maka adafan mai kasira. Kuma in Allah ya yarda muna roƙo abin da za in ka cire miliyan 3 ɗin, kada Allah ya sa ya zama sanadiyar talaucewarka, Allah ya sa ya zama sanadiyar arzikinka. An gane? Amma kada ku manta mala'iku biyu suna saukowa kullum suna addu'a, Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa a'ti mumsikan talafa. Duk wanda aka ce ya kawo yana da shi ya hana, suka ce Allah ya Ubangiji ya talauta shi. In ji mala'iku, ba in ji ni ba, ba ni ne addu'ar ba. Wanda kuma aka ce ya kawo yana kawowa, Allah Tabaraka wa ta'ala suka ce ya kawo mashi mamayin abin da yawa. Addu'an mala'iku ce ba tawa ba. Su kuma la ya'asuna Allah ma amarahu wa yaf'aluna ma yu'maruna. Eh, yau ma mala'ikun sun yi ko? To an ci ma yau ma sun sauko sun yi, kuma gobe ma za su ne, za su yi, kuma za su yi ta yi wannan addu'a. Da Allah jama'a a jure, muna buƙatar wannan kuɗin. Idan ba mu samu ba, in mun dawo sati mai zuwa za mu koma bin layi yadda ake yi. Bayan da za mu yi sai mu koma mu bi layi, wane kawo, wane kawo, wane kawo, ciyaman kai ma kawo wannan, kawo wannan, kawo. Kun san muna da ciyaman namu, Allah masa albarka, Alhaji Isa Musa Bagwai, Allah ɗaga masa arziki, ya ɗauke masa talauci. Kuna da Alhaji Musa, an yi shuru? In ci gaba? To, subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.